Idan mutum aka auna farillarsa aka samu ta yi rauni, bata cika ba, Allah zai ce wa mala'iku, ku duba, yana da nafilfili da yake yi? Eh, yana da shi. Ta ku ɗauko cikin sallar nafilan da yake ku cika mai farilla, don kada a kama shi cikin masu tauye farilla ranar tashi alƙiyama. Sallah kuma ana so a yi ta akan lokaci, kuma a yi ta irin yadda annabi ya yi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah Allah ya wajabta ta, tana da lokaci ayyananne a ƙayyadajje. Ba wai mutum musulmi zai yi sallah lokacin da ya ga dama ba. Masu haɗa sallah, masu cakuɗa sallah, waɗanda suke yin sallah a haɗe a cakuɗe, su ƙi su yi azahar akan lokaci, su ƙi su yi la'asar akan lokaci, su ɗebo su haɗa su da magariba da isha'i, kuna ɓata kanku lokaci ne. Da waɗanda suke yin sallah a gaggauce, su kawai burinsu su yi sauri, su yi maza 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 su gama. Idan kai sauri ka gama sallah, ina za ka je? Wallahi duk limamin da kuka ga a cikin sallarsa ya sifanta da gaggawa a sallarsa, ku guje shi, ku yi masa nasiha, ku gaya masa, malam, ba gaggawa muke ba a wannan duniyar. Kai mana sallah mai kyau wanda Allah zai karɓa ya yaba. Kar ka mana sallar da za a tukuikuyo ta a jefi fuskarka, a jefi fuskar mu. Duk wanda ya sallah a gaggauce ba ta yi kyau ba, mala'iku suna tukuikuye wannan sallah su wulla masa ita sallar, ta ce da shi, dayya'aka Allahu kama dayya'tani. Bawa, Allah ya tozartar da kai kamar yadda ka tozartar da ni. Haka duk wanda ya sallah a karɓe, Allah ya karɓe ta, to kawai abin da zai gani haske ne a cikin kabarinsa kafin ma ya kai zuwa ga hisabi yawmul qiyamati. Luqman ya umarci ɗansa da ya kula da ainihin wato sallah, sannan kuma ya koya masa ya umarni da kyakkyawa. Duk lokacin da kaga abu mai kyau, ka yi umarni a yi shi. Idan kaga abu mummuna, to ka hana a yi shi, ka yaƙi wannan abun, ba wai kai ka aika.